Iran na jana'izar tsohon jagoran addinin ta Ayatollah Ali Khamenei. An fara wannan jana'izar ne a babban masallacin Juma'a na birnin Tehran, inda aka jera akwatin gawar Ayatollah da sauran ahalinsa huɗu da aka kashe su a tare. Ana sa ran cewa mutum sama da miliyan 8 su ne za su halarci wannan jana'izar, wadda za a yi ta tsawon kwanaki 6 cikin tsatsauran matakin tsaro. An kashe Ayatollah Khamenei ne a wani harin lugudan bam na haɗin gwiwar Isra'ila da Amurka a ranar 28 ga watan Fabrairun wannan shekarar. To sai dai kuma Iran ta jirkinta wannan jana'izar ne har tsawon wata 4 saboda yaƙin da ake ci gaba da gwabza a ƙasar. To bayan bankwana da marigayin a Tehran, za a wuce da shi birnin Qom, wato cibiyar mazhabar Shi'a ta duniya, kafin kuma daga bisani a binne shi a birnin Mashhad, wato mahaifar Ayatollah Ali Khamenei. Wannan jana'izar za ta dangana da biranen Najaf da kuma Karbala na ƙasar Iraki mai maƙwabtaka, inda za a yi taruka da kuma tattakin alhini a birane masu tsarki ga mabiya mazhabar Shi'a. To amma kuma babu tabbas ko sabon jagoran addinin Iran Mujtaba Ali Khamenei, wanda ba a taɓa ganinsa ba a bainar jama'a tun bayan da aka naɗa shi, zai halarci wannan jana'izar. Shugaban Pakistan Asif Ali Zardari da kuma Firaministan sa Shehbaz Sharif suna cikin waɗanda za su halarci wannan jana'izar. Hukumomin Iran sun ce wakilan ƙasashe aƙalla 100 su ne za su halarci wannan jana'izar, ciki har da manyan jami'an ƙasashen Rasha da China da kuma India.